Idan mutane yake liƙewa saboda kuɗi. Allah bai fara cewa ya sanya wa mutane son dukiya, Allah ya ce ya sanya musu son ‘ya'ya mata. To a banza ne Allah sai ce maka wannan kuma ya zo ya ce ma wala taqrabu zina. Shi wai halice mu ya san sarai wani irin nau'in sinadarin halitta ya sa a jikin maza, kuma wani irin sinadarin halitta ya sa a jikin mata. Amma sai muka zamanto mun yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعضده لمن أنكر به بالمعجزات، أنزل التوراة والإنجيل والزبور وأتمها بالآيات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kuma ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a daidai wannan waje mai albarka, ba don komi ba sai domin tunatar da kawunanmu ƙarƙashin inuwa ta addinin musulunci. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Zariyat, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ku tunatar domin ita tunatarwa tana amfanar mutane waɗanda suke muminai. Ba na shakka kuma kan cewa insha Allah ta'ala cikinmu akwai mutane waɗanda suke muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu baki ɗaya.
Amin.
A yau muna daren Talata, wato ranar Litinin kenan, daren Talata, ranar Talata daren Laraba, 10 ga watan Rabi'in al-Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan Septambar shekara ta 2025 miladiya, aihuwar Annabi Isa illisahin ya tabbata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, ya sa mu faɗi daidai, ya sa kuma mu yi aiki da daidai.
Amin.
Kamar yadda sanin kanmu ne cewa duk bayan watanni, ko in ce duk bayan wata, an saba gabatar da irin tattaunawa ko muhadara a wannan waje mai albarka, ba don komi ba sai don ƙoƙarin yin abin da kamar abin da na karanta a cikin wannan ayar da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake haɗi cewa ballighu anni walau aya. Sai dai a yau abin da za mu tattauna a kan shi shine an ba da wani maudu'i wanda aka mishi take da hatsarin zina ko kuma illolin zina. To wannan maudu'i, kafin mu shiga kai tsaye cikin shi, na yi ƙoƙarin raba shi kamar gida shida domin sauwaƙa wa kaina. Abu na farko shine abin da ya shahi muqaddima, gabatarwa. Abu na biyu, sannan kuma za mu ji menene ake ce ma zina a wajen malaman musulunci, malaman shari'a. Abu na uku shine za mu ga hukuncin zina a addinin musulunci. Abu na huɗu shine za mu ga hatsarin da zina take da shi ga mutumin da yake aikata zina, kenan shine mi khataru zina alal fard. Abu na biyar kuma shine za mu ga abin da ake ce ma khataru zina alal usra, hatsarin zina game da famikin wanda yake aikata zina ko ita wadda take aikata wannan laifin. Abu na gaba shine za mu ga kuma abin da ake ce ma haɗarin zina ga al'umma gabaki ɗaya, idan lokaci ya ba mu dama. Abu na farko shine muqaddima, gabatarwa. Wato a kullum yana da kyau idan za a yi magana akan wani abu ko kuma halin da mutane suka tsinci kansu a ciki, ya kamata su diba baya kafin lokacin da suka tsinci kansu akan wannan abin, su ga yaya mutane suka kasance, sannan sai su ga menene ya janyo abubuwan da ya sa su suka zamanto sun kamu da irin wannan laifuffuka ko wani abu makamancin haka ko wannan ɗabi'a, domin su gyara gabansu. To idan muka koma baya za mu ga haƙiƙanin gaskiya kalma ta zina ko yin zina abu ne wanda yake kafin ka samu bayani akan an yi zina ana jimawa, abu ne wanda ba a sani ba sai ɗaiɗaiku. Amma idan ka dibi rayuwarmu a yau, za ka ga cewa kusan ko da yaushe, kullum sahe da marece da rana da dare cikinta ake yi. To ka diba a baya, shin ya suka kasance su ya sa wannan zina ko wannan laifin bai yaɗu ba? Menene kuma ya janyo abubuwan da ya sa zinan nan ta yaɗu a yanzu a cikinmu kenan? Shi yasa idan ka diba za ka ga iya daga cikin kwantara ko abin da Turawa suka zauna suka tsara a kan shi, kan cewa sai an ruguza addinin musulunci da musulmai gabaki ɗaya. To wannan duk iya daga cikin abin da ya janyo muna wannan abin, domin a koda yaushe su suna zama yanda ka san idan matsala tana so ta taso, ko kuma ma wani kwamiti da adakwai, duk bayan lokaci ana zama ana tattaunawa, ana yin shura, ana reunion, a tattauna akan me ya kamata mu gabatar a wannan wata ko a wannan shekara ko wani abu makamancin haka. To haka suke zama, su zauna sama da wata ɗaya, wata biyu, su tattauna su akan yanda za su yi su ruguza addinin musulunci da musulmai gabaki ɗaya. To kuma in ka diba sai ka ga ta wani ɓangare sun samu nasara, saboda a da lokacin babu abin da ya shahi TV, tele kenan da ake kallo a yanzu. Idan ka ɗauki lokacin zaka babu tele, wannan abun bai zamanto ya yaɗu ba, saboda babu inda mutane musulmai, musamman mu 'yan ƙasashen Afirka da ba al'adarmu ba ce yin zina, ba yanda za a yi kaga inda ake zina, balle ma ka kwaikwaya ko ka koya ko wani abu makamancin haka. A da babu tele, sai suka ga cewa yanda za a yi a ruguza addinin musulunci, abu na farko shine a hiddo da wannan tele kin. Da aka kawo tele, tun harkon kawo ta television kenan, zaka ga cewa an kawo ta tun a unguwa ko a gari ma, sai ka ga in an ce ka lissafa gidan da adakwai tele, an baka aiki. Kuma tele a lokacin za a kalle ta ne ba tare da ana gane wai wane ne ba da kyau, ko kuma wasu irin kaya ya sa, yaya kalar kayan suke, baki da hori, shine ake ce ma noir sur blanc, baki da hori ake gani. To sai suka ga cewa ashe wannan abin yana samun karbuwa a irin kasashenmu. Me yasa? Saboda ba a san shi ba, ana ganin abu ne sabo, sai zamanto yana karbuwa.
Sai zamanto a kullum ana modernizan abun, ana sabunta shi, ana gyara shi domin ya yi su cimma burinsu na ruguza addinin Musulunci da musulmai. Ya zamanto har tele ta kai inda ta kai a yanzu, ba a ma magana. To bayan tele da aka hiddo, sai suka ga cewa kuma wai ba tele kaɗai ba, a'a, ai sai an buɗe wasu shen-shen, wasu tashoshi, wanda wannan tashoshin ana buɗe su za a yi ƙoƙarin sanya abubuwan da za su ruguza musulmai ba tare da saninsu ba. Ba wai kai tsaye zai ruguza ka ba, a'a, kaɗan kaɗan kai baka sani ba sai dai ka ji kana aikatawa. Misali zan ba da. Yau idan aka ce wata baiwar Allah ta aihu, ta samu ɗa, tsakani da Allah idan ɗan nan ya taso kafin ya fara magana, zaunar da shi take ta ce, kaga wannan ana ce mishi hannu, wannan ana ce mishi hannun riga, wannan ido, wannan hanci, wannan baki, wannan haƙori. Tana zaunar da shi ta koya mishi. Kawai yana ɗauka ne ya ji mutane suna haɗi, sai abin ya shiga, shi ma sai ya zamanto har ya koya, sai je yana haɗi. To haka ne za suka kawo tashoshi suke sanya wasu abubuwa wanda yau da gobe musulmi in yana kallon wannan abubuwan, to sai ya ji shi ma ya aikata ba tare da ma ya sani ba, sai dai ya gan shi kawai yana aikatawa. Aka buɗe aka kawo tasha ta MBC 1, tun daga MBC 1, domin a lalata yara, domin yara su ne ake cewa manyan gobe, kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗi. Aka zo aka hudo MBC 1, aka ga cewa kai, ba ta irin wannan yadda ya kamata, ba ta lalata mutane yadda ya kamata. Aka hiddo ta biyu, MBC 2, yanzu har an kai MBC 4, MBC har guda huɗu. Bayan shi aka ga cewa kai, wannan duk baya lalatawa da yawa, ana yi ko da yaushe ana ƙara hiddo abin da zai lalata mutane ne. Sai aka kai ga irin su MBC Action, wanda za a ringa sa film. Za ka ga a da wai Bahaushe ko 'yan Afirka wai a ce wani ya kashe wani, abu ne wanda yake bako. Sai zamanto ana sa film yanda mutum zai ga yanda ake kisa. Za ka iya ɗaukan wannan yukuwa takobi, yukuwa da ake yanka albasa a gida ana aiki da ita, ashe za ka iya kisa da ita. Kawai mutane sai suke gani, sai aka fara aikatawa. Ba na manta akwai wani bawan Allah a Damagaram, wani abokinmu, ana ce mishi Mu'awiya. Lokacin tun tele tana horkorkon wutawa, tun muna yara. Sai zamanto an yi wata film, sai a cikin film ɗin sai ya ga wani ya rataye kan shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ma ya je ya gwada. Cikin gidansu ba kowa. Kawai ya ɗauko irin kujera ya ɗora ya hau sama ya kulle igiya. Billahi allazi ya rataye kan shi. Ya ture kujera yanda ake turewa da ƙafa. To an yi sa'a irin gidaje ne na haya, ba kewaye guda ne, ba su kaɗai ne a cikin gidan ba. To gidansu jikin gidan wani malaminmu da ake ce mishi Sheikh Malam Mu'az, hafizahullah. To shi jikin gidan yake. Sai matar shi aka yi katari ta hito, kawai sai ta ji yaro yana ihu. Shigar da take wai ya rataye kan shi ne. Billahi ta samu ta ihu, aka shigo gida, aka hiddo shi, aka sabke shi. Abinda aka diba tun ya fasa motsi. Wani yana shigowa sai ce in akwai reza a ɗan yanka jikin shi a ga in jini yana huta. Ana yankawa sai aka yi jini yana huta, sai ya ce to insha Allah da sauran ran shi. Aka yi gudu aka kai shi likita. Abinda nake so in gaya mana, da bai gani a tele ba ya san da ake ratayawa. To haka sai suka hiddo irin MBC Action, MBC Nollywood ko Bollywood da sauransu. Zaka gansu suna da yawa, ba dan komai dan a ruguza addinin Musulunci. Kai wannan da aka tai sai aka ga cewa wannan baya ba da natija mai kyau, baya saurin hallaka musulmai. Sai aka je aka sake tattauna, sai aka ga saboda ni suka ce saboda wannan tashoshin da ake kawowa ba su da alaƙa da irin ɗabi'u da halaye da al'ada ta 'yan Afirka Hausawa, ba zai zamanto an ruguza su da wuri ba. Sai suka zauna, sai suka tattauna, sai suka ga dacewar a buɗe wata tasha wadda in na huɗu sunanta ta zamanto ma'aruf, ana ce al-ma'ruf la yu'arraf, kowa ya santa. Jazakumullahu khairan. Malam ya ce Arewa 24 ita dai. Sai aka buɗe ta, sai aka ce wannan tasha idan aka sanyo ta, ai al'adunsu za a ringa sawa, to za su yi sauƙin lalacewa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, daga shekarar da Arewa ta fito zuwa yanzu, in ka kwatanta da tun shekarun da suka fara huddo wannan shan shan ɗin, zaka ga lalacewar da aka yi a 'yan wannan shekarun ta fi wancan shekarun. Me yasa? Saboda gani kuke al'ada kuce, abun da kuke yi ne ake sanyawa kaza kaza, su ko suna so su lalata ku ne ta bayan fage. Ba lokacin da za mu yi bayani akan wannan tasha ba ne, tana da haɗari mai yawa. To wannan shine dalili.
Bayan an hiddo tele, sai aka ce to yanzu tele ba a ko ina ake kallo ba, sai kana cikin ɗaki, sai kana cikin gida za ka kalla. To ai wani yana iya zuwa kasuwa, ɗan kasuwa ne, in ya tun sai sai dare yake dawowa. Sai aka ga dacewar a hiddo tele ta hannu, ita ce ake ce masalula kenan, portable. Ita ma sai aka hiddo ta, ake zamanantar da ita. Tun baka iya kallon wa yake ciki, yanzu har kana iya yin appel video kuke yi da mutumin da ke Saudiya, yana ganin ka kana ganin shi, yana dariya kana dariya, yana magana kana magana. Har aka kai wannan matakin, ba don komi ba. Har in ka tayi sayan portable zaka ce anya ko wannan cellular tana da kamera, kamerarta tana da kyau, sai a ce i, sai ka ce to ita nike so. Wai me yasa? Saboda in aka sa kamera mai kyau za ta yi hiddo tsiraicin mata ƙiri-ƙiri ku gani. Haka su ma mata za ta iya hiddo tsiraicin maza ƙiri-ƙiri su gani. A da kafin ma a ce ma wane ya yi zina da waccan, billahi lazi la ilaha illa huwa, cikin tsoro da firgici ake yi, saboda sai ya zo gida dole babu yadda za a yi su haɗu, ya tura yaro ko na abu makamanci haka cikin tsoro-tsoro, ta ce za ta yi makaranta ko na abu makamanci haka ta yi. To amma yanzu ha da suka kasa lula, yana can zuwa zai ya kama ɗaki a otel, sai ya ce mata yana otel mai suna kaza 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 kaza. Mahaifin yarinya bawan Allah yana zaune, in ji wani malami ya ce shikenan, sai text message sai ya huce ta gaban shi, sai ya shiga cikin gida, ita kuma ta ɗauko hijabi ta ce makaranta za ta tafi, sai ta tahi. Duk a ina aka ga wannan abubuwan? Duka a cikin tele wadda muke da a gida ake kallo, da kuma wannan ta hannunmu. Kullum ko da yaushe ana ƙara inganta internet yadda za a yi ku ringa samun abubuwa da sauƙi. To wannan abin shi ya janyo wannan zina ta yaɗu yanzu a cikinmu, ta zamanto ruwan dare ga duniya kamar yadda ake faɗi. To wannan shine asalin abin da ya wakana yasa wannan zina ta yaɗu. Da ko in ce a yanzu an kai matakin da za ka ga cewa wai ba wai zina ake ba kai tsaye, za ka ga ana yin ta kai kauce ne. A cikin portable za ka ga mutum saurayi zai ringa gaya ma mace budurwa wasu kalamai, wasu maganganu wanda za su iya tada mata sha'awa, bal ma kai hamma ana aikata zinar ta salula. Za ka ga mafi yawanci irin shafuka na sada zumunta da ake da su, Facebook da sauransu, za ka ga irin waɗanda suke yi maka message, sai ka ga wani ya turo maka message ko wata lamba, sai a ce maka wane ne, sai a sa mace, har a ce ana buƙatar lambar ka, sai ka ba da lamba, sai a taɓo ka ta WhatsApp. Shikenan sai ta ce ma in kai kaɗai ne, kai kaza, kai kaza, ita ma sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Duk mi wai ana so a koya maka yadda za a yi ne. Yau da gobe, yau da gobe, har matasa da 'yan mata a yanzu suka zamanto sun koyi wannan abu ba tare da sani ba. Abu na farko, kayan sha'awoyi sun yi yawa. Ko ina abin ta da sha'awa ne, a ko ina duk inda ka bi. Jikin karton sabili an sa hoton mace budurwa, tsireci ya bayyana. Kai hatta apel in ka danna apel baka da kredi, ba za a sa muryar ƙato ya maka bayani ba, sai dai a sa muryar mace sai ta yi maka magana. Me yasa? Wai duk ana so a tallata muku ne, a sanya muku ku koyi wannan abin. Amma ba mu ganewa, gani muke barikanci ne da sauransu. Gashi kuma matasa a yanzu da 'yan mata suna son aure mafi yawanci, saboda sha'awa ko ina take tashi. Amma kuma sai zamanto aure yayi tsada. Da aure yayi tsada, sha'awa ta yi yawa, kuma shi ma sababin da yasa zina ta yi yawa ne. Matukar ana so zina ta ragu a al'ummar da muke a yanzu dai, billahi lazi idan aure bai yi arha ba, to billahi lazi ana cikin tashin hankali, abin karuwa ne yake. Amma aure ya yi tsada, bayan Allah matasa suna son aure, mata 'yan mata suna son aure, amma kuma babu halin yin auren. Sai mi za ka ga ustazu ne ko ustaziya ce baiwa Allah, amma sha'awa tana rinjaye ta har sai ta je ta yi wani abu. Wallahi akwai wani da muka zauna yake muke tattaunawa da shi, École de Santé yayi, yake cewa idan an tura su su ta yi istashi rural da ake ko wani abu makamancin haka, ya ce wallahi mafi yawanci in an tahi ƙauyen da za a kai su, ɗaki ko gida guda ne ake kamawa. In an yi sa'a gidan yana da ɗaki biyu, maza su je can, mata su je can, idan wai suna da imani mutanen, in suna da ɗan dama-dama. Amma wanda ba su da dama-dama, ba su da imani, gani ake wayewa ce, kai ba matsala ba ne ba, dama camarade de classe ne da sauransu, haka ake waɗi. Shikenan sai a shiga cikin ɗaki guda. Ya ce shi yake gaya mini, ya kulle sante, yake ce mini wallahi Ya ce ai sai ka ga mutum shi da wacce sun zo stage, amma sai ka gansu suna abin da suka ga dama. Ya ce wai suna ruha ma junansu asiri ne. Na ce subhanallahi. Na ce ai ba ruha ma junanku asiri, tona ma kanku asiri kuke yi. Ba ku gane tona ma kanku asiri kuke sai ranar tashi alkiyama. In kuna ganin cewa yanzu Allah baya, mutane ba su ganin ku ko, to amma Allah yana ganin ku. A ranar tashi alkiyama mutanen za su ga abin da kuke aikatawa. Sai na ce mishi yanzu tsakaninka da Allah, ku kare karatun ku, shin wannan baiwa Allah zaka iya aurenta? Sai ya ce ina. Ya ce ni ma ai na san ba zai yi ba. Na ce to kaga ku kuke lalata mutanen mutane. Na ce ai kamata tun da dai da gaske ka ce a yanda ka ce roha ma junanku asiri kuke, to an kare karatu ma sai ku roha ma junanku asiri ku yi aure, shikenan. Ya ce haka za ka saru. To abin da ya wakana yake wakana kenan a yanzu. To wannan ban so in tsawaita, abu yana da yawa kuma maudu'in namu yana da haɗi. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗi. Abu na farko da na faɗi, abu na biyu kenan, gaba ta biyu shine mi ake ce ma zina. Zina a wajen malaman musulunci suka ce mi shine, suka ce alwatul Muharram min ghairi aqdin shar'iyyin sahihin. Suka ce shine mutum ya je ma mace, ya sadu da mace ba tare da an yi aure na shari'a na musulunci ba. Suka ce wala milku yamin, kuma ba tare da haƙƙi na mallakan bayi ba. A yanzu da muke ciki babu inda ada kwai bayi a iya abin da na sani ba sani ba. Amma a da zaka ga cewa akwai wanda zaka ji an ce wane yana da baiwa wacce, to wannan ba matsala ne ba. Amma baka da baiwa, ba baiwarka bace ba, sannan kuma ba ku yi aure ba, ku yi saduwa irin ta saduwa aure, wannan shine ake ce masuna a wajen malaman musulunci kenan. Suka ce shine mutum ya zo ya yi wannan abin ba tare da an yi ɗaura aure na shari'a ba. Shi yasa suka ce aure na shari'a, domin a yanzu akwai auren da ake ba na shari'a ba. Akwai abin da suke cewa auren zobe. Eh, zaka ta yi justice, ina ga ko ban san ina ne ba dai, zaka ta yi za a muku auren zobe, wai auren ina dalili, da kuma auren jinsi da sauransu. Kaga wannan duk ba aure ne na shari'a ba. To wannan shine a taƙaice kenan abin da ake ce mu zina. Abu na gaba shine hukuncin zina a addini. To idan aka ce hukuncin zina a addini, mafi yawanci mun sani da wani addini muke, shine addinin musulunci. Kamar yadda Allah ramma Allah madaukakin sarki yake cewa a wajen Allah addini shine addinin musulunci.
Inna ad-dina 'inda Allah al-islam.
Jazakumullahu khairan Allah ramma. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Kaga a wajen Allah shine addini shine addinin musulunci. Amma a wajen ba a wajen koma bayan Allah, wajen mu da sauransu, zaka ga akwai wanda suna riƙe da wani addini wanda ba na musulunci ba. Shi yasa har Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa wani addini wanda ba na musulunci ba a wajen mutane ana iya kiran shi addini. Allah madaukakin sarki a cikin suratul kafirun ƙarshe Allah ya ce lakum dinukum
lakum dinukum waliyadin.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa mushrikan Larabawa, mushrikan Makka cewa lakum dinukum, addinin ku da kuke na shirka da biɗa da sauransu, addinin ku naku ne, waliyadin, kuma nima addini na musulunci na wani. Kaga ashe a wajen mutane suna iya su yi wani addini wanda ba musulunci ba, amma addinin musulunci shine addini sananne a wajen Allah, kuma shine addinin da Allah ya yarda da shi. Cikin suratul ma'ida Allah madaukakin sarki yana cewa al-yawma
akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Karshen ayar Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina. Shi addinin musulunci shine addinin da na yarje muku, na yarda da shi, ku musulmi ko ku mutane ku aikata, ku yi wannan addinin. Kaga kenan addinin musulunci shine addini sananne a wajen Allah, kuma shine addinin da Allah ya yarda da shi. Kai bal sai Allah ya ƙara bayyana mana a cikin suratu Ali Imran da duk wanda ya riki wani addini koma bayan musuluncin kuma ya tafi.
Yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati
min al-khasirin. Kaga sai Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya riki wani addini wanda ba na musulunci ba, To Allah ba zai taɓa karɓa aikin da ya yi a nan duniya ba, kuma a ranar tashi alkiyama zai kasance cikin 'yan wuta. Kaga wannan shine abin da ake ce ma jawabi akan mi ka hito ƙiri da ƙiri ka gaya wa mutum ɗan wuta ne. Domin yanzu yadda muke ciki, gayu da 'yan mata, 'yan morewa, 'yan holewa, da 'yan bariki da 'yan boko, in ba ka gaya musu abin da za su razana, billahi lazi la ilaha illa huwa, hankalinsu baya tashi. Dan ka zo ka ce wanda ya riƙe addini wanda ba na musulunci ba, ranar tashi alkiyama zai zamanto cikin asararre, sai ya shiru. Amma in ka ce za ka satance cikin 'yan wuta, sai ya ji tsoro. To ka gaya mishi hakan dan ya ji tsoro, domin a ranar tashi alkiyama wane ne taɓaɓɓe? Dan mine ne? Dan wutan ne taɓaɓɓe. Kaga gaskiya ka gaya mishi, ba yanda za a yi dan aljanna ya taɓe, bai ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga wanda ka yi to ka gaya mishi wannan, shi yasa sai hankalin shi ya tashi ko hankalinta ya tashi. To wannan kenan. To a hukuncin zina a addinin musulunci kana iya raba shi ɓangare guda biyu, domin akwai abin da ake ce ma alhukmu minan nahiyati shar'iyya, akwai kuma alhukmu minan nahiyati jazaiyya. Idan aka ce alhukmu minan nahiyati shar'iyya, shine shin aya ta sabka ko hadisi ya sabka yayi bayani akan cewa shin in an yi wannan aikin halak ne ko haram ne, aikin nan mubah ne ko kuma makruhi ne ko kuma sunna ne ko menene. To shin zina mecece daga ciki? Shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin suratul Isra, wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Jazakumullahu khairan alramma, Allah saka da alkhairi. Allah madaukin sarki ya ce wala taqrabu zina, kada ku sake ku kusanci zina. Kaga ana aka ce kak ku kusanci, ba a ce wala tazinu ba, kak ku yi zina, aka ce kada ku kusanci zina. Shi yasa al-Imam Sa'di da ya zo tafsiri akan wannan ayar, daidai wannan ayar, sai ya ce ai da Allah ya ce wala taqrabu zina, ya ce hadha ablaghu min al-fi'l ko min al-amal au kama qala. Yace hakan da Allah ya ce kada ku kusanci zina, ya ce to wannan yafi da a ce kada ku yi zina. Kuma idan ka ɗauki siyaƙin ayoyin da suka gabata ko ayar da za ta zo a gaban wannan ayar, za ka ga Allah yana cewa kada ku yi kaza. Kamar Allah maɗaukin sarki kafin wannan ayar ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci. Me yasa? Amma da Allah ya zo nan sai ya ce wala taqrabu zina. Kaga can aka ce kada ku kashe ƴaƴanku, ba a ce wala taqrabu qatla auladikum ba, kada ku kusanci kashe ƴaƴanku, aka ce wala taqtulu. Amma wajen zina sai Allah ya ce wala taqrabu, kada ku kusanta, domin kusantar nan shine zai kai ku kuji kanku ciki kuna aikatawa, ba kuma sani ba. To shi yasa sai aka ce kada ma ka kusanta. Kai ne Malam Mutari ya ce ka sake ka kusanci wajen wannan makarantar, ballantana ka shiga.
Na'am.
Kaga ai kusantar abin da aka ce ma kakka kusanta yafi ma da a ce ma kakka shiga. To kamar haka sai Allah ya ce kada ku kusanci zina. Hanyoyin kusantar zina kuma yanzu matasa kai bal hadda wasu masu aure wanda suke tambadaddu sun kama wannan hanyar.
Na'am.
Shine mi mutum zai ɗauki portable ya sanya mega ya buɗe ya shiga TikTok. Tun a da idan ustazu ne ko ustaziya baiwa Allah, za ka ga in ta ɗora connection tana ɗan dibawa, za a ɗan hiddo mata hoton namiji ko tsirara ko na makamancin, sai ce astaghfirullah subhanallah, sai ta wuce. Daga an kwana biyu tana ɗan kallo, in ta ɗan kalla daidai sai gwani guda ta ce astaghfirullah, sai ta wuce. Daga an kwana biyu kuma shikenan sai ta diba gabas yamma bayan ta sama da ƙasa ba kowa, sai ta ce bari inda an ɗan ƙara kallo kaɗan kaɗan da sauransu, shikenan sai a wuce. Haka shi ma a can bawan Allah, har idan ya kira baiwa Allah a waya, shi yasa mai ahlari yake cewa wa yatalaffuzu bi kalamiha, zaka ga iya sauraron maganar ta har yanda ka san ka make shi a titi bai ma sani ba. Duk wannan su ne hanyoyin kusantar mu, kusantar zina. To Allah ya ce kada ma a kama wannan hanyoyin. Me yasa? Saboda matsala za a samu. Ku diba ku kafa, Allah shi ya halicce mu maza ko shi ya halicci mata, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku kusanci zina. Ya san sarai idan aka keɓance tsakanin kai da ita akwai matsala, saboda shi ya halicce ku, shi ya ce kada ku kusanta. Amma sai mu ce to Ai yanzu dan ai an dan waye mana yanzu, on the 21st siècle, on the 21st siècle, yanzu ai mun waye, mun zamanto ka ha wayewa. Duk wayewan ba za mu kai wayewa ta addinin musulunci. Kai, duk wata wayewa ma wadda ba ta addini ba, mai sunanta? Jazakumullahu khairan, sunanta kauyanci. To kadiba kaga Allah ya halicci namiji, ya halicci mace. Wai a can Allah madaukin sarki me ya wadi game da mata? Allah ya ce zuyyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Na'am. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Kaga Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Kadiba kaga Allah ya ce mun ƙawata ga mutane maza son sha'awar ‘'ya'ya mata. Kadiba kaga duk yanda mutane suke son kuɗi da dukiya a yanzu, yanda idan mutane yake liƙewa saboda kuɗi, Allah bai fara cewa ya sanya wa mutane son dukiya, Allah ya ce ya sanya musu son ‘'ya'ya mata. To a banza ne Allah zai ce maka wannan kuma ya zo ya ce ma wala taqrabu zina? Shi wai halice mu, ya san sarai wani irin nau'in sinadarin halitta ya sa a jikin maza, kuma wani irin sinadarin halitta ya sa a jikin mata. Amma sai muka zamanto mun yi sai a hankali. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce ya sanya. To tunda Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanta, shine abin da yafi. In kana so ka tsira da addininka da mutuncinka da ustazancinka da koyarwarka ta makaranta, billahi allazi la ilaha illa huwa, kada ku kusanci irin wannan abubuwan. Yawan kallon mata yana iya jefa ka wannan, yawan kallon maza ke yana iya jefa ki cikin wannan. Billahi allazi sai mun nisanci wannan, matuƙar muna so mu tsira da rayuwarmu, mu tsira da mutuncinmu. Kaga kuma a hadisi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa la yazni zani, mazinaci ba zai yi zina ba hina yazni wa huwa mu'min, ba zai yi zina ba a lokacin da yake zinan nan kuma yana mai imani. A'a, sai an cire imani. Kaga wannan yake nuna zina mice ce, haramun ce a shari'a ta addinin musulunci. To idan ka dawo hukuncin zina ta ɓangaren nahiyatul jaza'iyya, idan aka ce nahiyatul jaza'iyya, minan nahiyatul jaza'iyya shine in kai aikin nan lada zaka samu ko zunubi zaka samu, yarda Allah zaka samu ko hushin Allah, azaba Allah zaka samu ko kuma me yake da suna rahmar Allah zaka samu. To kaga sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin suratul Nur ko aya ta 2, azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah saka da alkhairi alramma. Allah madaukakin sarki yake gaya mana mazinaciya da mazina, kadiba kaga Allah madaukakin sarki mai tausayi ne, amma duk tausayin Allah madaukakin sarki ya ce mazinaciya da mazinaci in an kama su a bulale su in ba su taɓa yin aure ba, a musu bulala 100, kowanne daga cikin mushi bulala 100.
Gaskiya.
Kuma Allah madaukakin sarki ya ce idan ana musu bulalolin nan fa, kadiba kaga tausayin yanda Allah yake da tausayi, amma da ya zo magana akan abin da mazinaci za a yi mishi, Allah maɗaukakin sarki sai ya yi magana akan ba a ma tausayinsu. Allah ya ce ko ana zane su an zo an buga mishi bulala ta bugi idan shi, idan shi ya washe, kada ka sake ka ji tausayin shi. Allah ya ce kada wani ya ji tausayi, a zane shi. Kadiba ha, Allah maɗaukin sarki mi ya ce kada ku ji tausayin su in kuntum tu'minuna. Kadiba kaga fa, in wa kun kasance kun yi imani da Allah, kar ku sake ku ji tausayin shi. Wannan ho mazinaci wanda bai yi aure ba, amma ko wanda bata yi aure ba, ko bata taba yin aure ba, ko bai taba yin aure ba. Wanda ya taba yin aure shi kuma sai hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa wanda ya taba aure ko wanda yake da aure yayi zina a yanzu, ko mace ko namiji, Shi kuma in an kama shi shine hukuncin shi arrajmu hatta al-maut, ayi ta jihon shi da dutse sai ya mutu.
Na'am.
Kak ku sake kuma ku ji tausayin shi. Da wani za a samu wani katon kaddara ya ɗauko wani shibigegen dutse ya maka mishi a huska, kakka ji tausayin shi. Allah ya ce kada kwata-kwata kakka ji tausayin shi. Ka diba ka gama wai ni wane ne ake ma haka? Mazinaci. Allah Maɗaukakin sarki wa bayan ya ce kowane irin laifi kai in ka tuba zai yahe maka banda shirka. Amma saboda bala'in zina Allah yake magana akan hukunci na sakamakon da mutum zai samu na zina kenan. Kaga in kai zina za ka samu zunubi kenan. Wannan shine abu wanda yake bayyananne a wajen mu kenan, ko kuma a wajen a shari'a ta addinin musulunci. Wannan a gurguje kenan saboda lokaci yana tahiya, zai kai mu gaba ta huɗu, ita ce hatsari ko illolin da zina take aifar ma shi mai yin zina ko ita mai yin zina.
Na'am.
Abu na farko zaka ga illar da take yi shine wannan mutumin mai yin zina, namiji ne ko mace, zai rasa daraja a idon mutane. Mutane za su zamanto ba su ganin darajar shi daidai da biye, daidai kadago, ba su ganin mutuncin shi, darajar shi ta zube. To ina kai ina wannan aikin? Kwata-kwata girman ka zai zube yanda ka san me yake da suna buhun karago ko na makamanci haka, girman ka zai zube a idan mutane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da zaka ga mutum da shiga ta kamala, siffa ta kamala, da hula da kaza da kaza, masha Allah, sai ya dan fara burge ka kawai sai wani wanda ya san sai ce kai wallahi mazinaci ne. Kawai kai da kanka zaka ji ka tsane shi, ka kyamace shi.
Ƙwarai.
Sai ka ji kawai wannan mutuncin da kake gani, billahi lazi ya zube. To abu na farko kenan, kai mai zina ko ke mai zina, ki sani cewa billahi lazi darajar ki tana zube a idan mutane. Kai ba ma mai zina ba, bari ma mu she macen da take sa hijabi da wanda ba ta sa hijabi, dan Allah maza, barin tambaye maza, ku yi haƙuri mata, dan Allah wace ta yi daraja a idan mai hijabi ta yi?
Wajen mutanen kirki.
A wajen mutanen kirki, za ku ma kana Alaramma. Haka ne, domin mutumin banza ya yi san mutuniyar banza, mutumin ƙwarai da mutuniyar ƙwarai. Shi yasa zaka ga ma Allah madaukakin sarki yana haɗi ni.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات.
Jazakumullahu khairan Alaramma, ya isa. Allah madaukakin sarki ya ce mi mabannata, mutanen banza, tambadaddi maza kenan.
Na'am.
Su wa'innan na mutanen banza ne, tambadaddi mata.
Na'am.
Su kuma mutane wa tayyibu
الطيبات للطيبات والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mutumin ƙwarai ustazu, mutumin mutuniyar ƙwarai ce ustaziya. Kaga Allah ya yi rabo mai kyau.
Na'am.
Can ma mutanen banza ku je ku ci kanku, mutanen kirki alhamdulillah insha Allah ina cikin su, duk muna ciki, sai mu je cikin su mu zamanto mutanen ƙwarai. To ka gani, to haka ne, wai ba ma mai zinub ba, mai sanya kaya marasa kyau wadda ba ta liƙe suturarta, ba ta da mutunci a wajen mu ne maza ma kuna cewa kuna yi ne don ku burge mu.
Na'am.
To mu muka ce billahi lazi ba ku burge mu kwata-kwata, bal ma ba mu ma ƙaunar ganin ku haka nan.
Na'am.
Wannan abu na gaba kenan. Abu na farko hatsarin ko illar da take jawo mai zina kenan. Abu na biyu, namiji ko mace. Abu na biyu, wannan kuma mai zina yana samun cututtuka. Idan aka ce cututtuka, mafi yawancinmu muna kula da cutar gangan jikinmu, amma ba mu kula da cutar rai.
Ƙwarai.
Shi yasa aka samu wani malami daga cikin ɗaliban Sheikh Albani Zaria rahimahullah, Allah shi kanshi da rahama da sauran musulmai gabaki ɗaya. Wata rana ya ce ya tahi likita, sai ya haɗu da wata daga cikin ɗalibansu mace, tana zuwa Darul Hadith ma yake haɗi, makarantarsu ta Darul Hadith. Ya ce kawai ya zo zai shiga likita, ita tana hitarwa, sai ya ga ta ɗaga hannunta tana gaida wasu, tana ɗaga musu hannu. Wai da ta ɗaga hannunta sai ta tafi da hijabin da ke jikinta, sai ya zamanto abin da ke jikinta bancin hijabin nan shine kawai ɗan ‘yan riga ‘yan ƙarama, ita kaɗai ce, amma cibiyarta da cikinta da sauransu duk a waje yake, kuma ya bayyana lokacin da ta ɗaga hannu. Shi malamin lokacin ya gani, Iya shigowa likita da suka haɗu sai ta ce, "Assalamu malam, ina kwanan ku, kaza kaza," su wani abu makamancin haka kenan ta waɗi. Sai ta ce, "Malam, kun zo ganin marar lahiya ne?" Ya ce, "Wallahi na zo ganin marar lahiya ne." Ta ce, "A ina marar lahiya yake?" Ya ce, "Gaki." Wai tana tunanin wani ko ya karye ko masassara ko na makamancin. Ya ce, "Gaki." Ya ce mata, "Ki ji tsoron Allah." Ya ce, "Tsakaninki da Allah, in zaki ta yi makaranta haka kike zuwa makaranta da wannan shigai?" Ya ce, "Amma nan ko kin san da kika ɗaga hannun nan, duk mutanen nan da kika gaida sun ga abin da ke jikinki?" Iya mata wannan magana sai daidai lokacin da mahaifinta da mahaifiyarta ashe duka tare suke, wai mahaifinta bai ma lura da wani irin kaya ne jikinta ba. Sai suka samu malamin yana mata wannan maganganu. Kawai mahaifinta sai ya ɗaga hijabin ya gani, sai kaura mata mari, sai ce, "Billahi lazi, nan da sati guda zan aurar da ke, ko ki huddo ko kake huddo, ni zan aurar da ke." Me ya fahimta? Ta kamo hanyar lalacewa. Amma mu yanzu, ko in ce iyaye yanzu, saboda ba 'ya'ya gare mu, iyaye yanzu zaka ga babu ruwansu.
Na'am.
Diyarsu za ta tafi école, da ta sanya hijabi, ta sanya katuwa, munahika munahika wata daga ciki. Ba wai ina sukan masu sanya katuwa ba ne, a'a, a fahimce ni. Ka san yanzu zamani ne na yan media, suna iya yanke magana ta su ce kaji wani ko a'a. Ina magana akan waɗanda suke ɓata sunan wa'annan. Zaka ga mace ta sanya hijabi munahika wata, amma jikinta, shin cikin jikinta babu wata sutura ta kirki. Kuma billahi lazi, saboda shedaniya ce, in ta je école, da za ta yi to daga gida ta yi to da hijabi, in ta je école sai ta cire hijabin nan. Haka nan za a yi yawo, sai in za a taho gida sai a sanya hijabi. Wai ana so wai uwayen su ga cewa, to uwaye ba su kula da irin wannan. Ku ringa binciken 'ya'yanku, ba wai tsanani ba ne ba, gyaran 'ya'yanku ne, kuma abu ne wanda yake wajibi a yanzu. Dole ne, saboda lalacewa ta kai mu wani irin matsayi wanda abin da baka taba tsammani zaka ga ya afku, baka taba tunanin kaza zai faru sai kaga ya faru. To shi yasa iyaye ku ringa kula da irin suturar da 'ya'yanku mata suke sawa, domin za su iya sanya suturar wadda bata dace ba, kuma su ɗora hijabi su yi ta. Kuma abin da ya fi muni, inda a ce za su bar hijabin, amma in aka ka yi wajen biki ko na abu makamancin haka, sai a ce a cire hijabi ko na abu makamancin, kaga wannan abu ne wanda bai kamata ba. To shi yasa abu na biyu kenan, cututtuka. Kaga cuta ta jiki mun hidamuwa da ita. To shi mai yin zina yana aifan mishi da cuta kala biyu ne: cuta ta gangar jiki da cuta ta ƙwaƙwalwa. Kwakwalwar shi za ta zamanto marar lahiya, baya da aiki sai ƙoƙarin yadda za a yi ya samu macen da zai yi lalata da ita. Duk wanda ya gani sai ya ringa haɗa miyau, ya ce ai kaza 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 da sauran. Shi yasa suke cewa mazinaci tsabagen tambaɗewar shi, idan da a ce duk matan duniya za a tara mishi su ya yi zina da su, mahaifiyar shi kaɗai za ta rage. To saboda tambaɗa da lalacewa, tunanin shi ba shi zai yi sai ya yi zina da mahaifiyar shi sannan zai ji wai wacce tafi daga cikinsu. Wannan ai wace irin cuta ce wannan?
Babba.
Cutar da za ta zo kansu. Kuma yanzu wallahi saboda bala'i na son kuɗi da mutane muke da, ko mafi yawancin mutane suke da a cikin zuciyarsu, ya kai suna iya yin aikata wannan aikin na kwanciya da mahaifiyarsu ko na abu saboda kuɗi. Ya faru a Najeriya. Akwai wani bidiyo da aka taɓa turo min na wani malami, na nemi bidiyon nan hatta saman réseaux sociaux na rasa shi yanzu. Wani malami yake bayani, yake cewa wallahi da zai faɗi sunan mutumin, ya ce da an san shi. Ya ce wasu matasa ne biyu suka taso suna son su yi kuɗi, suka tai wajen bokaye a Najeriya, aka yi musu aiki, aka yi musu aiki. Ƙarshe bokan ya ce akwai wani babban boka a Mali, sai sun tafi wajen shi ya musu aiki na ƙarshe. In ya musu wannan aikin, ya ce zancen kuɗi kuma sai wani lokaci. Ba wai su za a ringa magana wai neman kuɗi ba, a su sun samu kuɗi. Abinda nake so in ce, tuni sun samu kuɗi. Suka tai wajen wancan bokan na Mali, kana ji sai ya musu aiki, ya ce abu ɗaya za ku yi yanzu wanda zai kai ku ga wannan kuɗaɗen, shine kowa daga cikin ku in ya koma sai ya yi zina da mahaifiyar shi. Nan take su biyun nan sai ɗayan hankalin shi ya tashi. Da suka koma, shi wancan gudan tambaɗaɗɗen daga cikinsu Kawai ya je ya samu mahaifiyar shi ya gaya, amma da yake dama mun karanta aya, tambadadde dama tare da tambadaddiya yake. Iya gaya wa mahaifiyar shi gashi gashi abin da boka ya ce, sai ta ce mi a ciki, ba dai za a yi arziki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin da ya wakana kenan. Su kuma yanda suke abokai haka iyayensu mata suke kawaye. Kawai suka sai wancan bawan Allah kuɗi yanda ka san cillo mishi ake daga sama, yanda ka san duk in ya taka ƙasa kuɗi yake hitarwa, yayi kuɗi. Kawai sai waccan shi bawan Allah nan mutumin mai kirki kirki, mai dan kirki kirki, saboda ka san mutumin da ya tai wajen boka ai sai a hankali. To mai dan kirki kirkin dai wanda daga baya Allah madaukin sarki yayi mi ya shirye shi kenan. Sai mahaifiyar shi ta kai ma waccan ziyara, ta ga sun samu kuɗi, su kuma suna sai waccan mai kuɗin sai take cewa ke lahiya nake ganin ki da wannan kayan, wai halan biki san abin da ke wakana ba. Kawai ta kwashe labari ta bata, ai an ce sai an yi kaza. Haba na gaya ma uwa hankalinta ya tashi, ya aka yi ɗanta bai gaya mata ba. Ta zo gida, yana shigowa gida ta ce kai wani zo yana son magana da kai, wai ya magana kuɗin ku da kuka ta yi kaza kaza da sauransu. Sai ya ce kawai Allah ne ke ba da kuɗi yanzu kuma Allah bai bani ba shikenan. Ta ce kai ka ganka ni mahaifiyarka ce ko? Ya ce i. Ta ce to na san abin da aka ce muku, kai ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ma an kana buƙata bismillah. Wannan bawan Allah kawai ya shiga cikin gida, cikin ɗaki, ya ɗauki kayan shi, suturar shi, ya bar garin. Har lokacin da malam yake ba da labarin aka ce ba a san ina yayi ba. Kaga wannan Allah ya shirye shi. Allah maɗaukin sarki shi yake shiryar da wanda ya ga dama. To ka diba ka ga ha abin da zina take kai mutane a yanzu, har babban munin abu wai mutum zai yi saboda ni kai Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To shi yasa wannan cutar ta ƙwaƙwalwa ita ce wannan. Sannan kuma zai iya samun cututtuka na gangar jiki, zai haɗu da sida, shine suke ce ma HIV, zai haɗu da kanjamau ko duk guda ne, da wasu cututtuka makamanta ka duka. Kaga wannan duka zai haɗu da su.
Na'am.
Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma mazinaci billahi lazi duk inda yake bai da kumiya.
Babu.
Shi bai ma san inda kumiya take ba. Wadda bai kamata ba yayi mata hira, wata irin hira zaka ga yana yi, saboda shi bai da kumiya. Kumiya ta bar idan shi. Shikenan. To abin da kenan yake gadarwa abu na gaba kenan. Wannan abin da kenan mi kuma abu na ƙarshe daga ciki, saboda ina so in ɗan kawo hatsarurruka ne ta kowane ɓangare insha Allah idan lokaci ya bamu, duk da lokaci ya tafi. Abu na huɗu shine ana jima mazinaci tsoron yayi mummunar cikawa idan ya ɗore ya doge akan wannan zinar, domin babu wanda ya ce mishi Allah ba zai iya amsar ran shi ba yayin da yake zina da wata. Babu wanda ya gaya mishi hakan. To shi yasa duk wanda ya ɗore akan yin wannan zinar, billahi lazi ana tsoron mishi yayi mummuna cikawa. Kaga ko duk wanda yayi mummuna cikawa yayi asara.
Babba.
Domin za a tada ka ne akan abin da ka mutu akan shi. Kai yanzu wace irin taɓewa ta kai a tada ka? Subhanallah, a ce wai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na gaba shine illar zina. Yanzu shi wanda yake zina ko ita mai yin zina, wannan abin da na waɗi hammace mata ku sani kuma, duk mai yin zina tana ɗauke da irin wannan abubuwan, duk suna iya samunta. Ita ma za ka gabata da kumya, kumya za ta bar idanta, billahi lazi kuma darajar ta za ta zube a idan mutane. Wai yanzu har ya kai ga wai mace mai yin zina, wai har lasisi gare ta, wai tana iya hitarwa titi, wai ta nuna cewa ita mazinaciya ce. Har ma unguwa gare su, zaka ga duk wasu gariruwa, duk wata region region zaka ga akwai garin da mu a Zandar ana ce ma unguwar Tudun Jamus. Wannan unguwar mazinata ce. A nan Niamey Ana ce ala kurusu shayyid, unguwar mazinata ce.
La kurus.
Haka za ka ga duk wasu gariruwa za ka ga akwai wannan. Kadiba ka ga tambaɗewa, tambaɗa ce wannan. Wai har mutum wai ya yi gida, wai mazinata su zo su kama gidan shi haya, wai da wannan kuɗin yake cin abinci, yake ci da iyalan shi. Subhanallahi. Ya ɗaure musu gindi suna abin da suka ga dama. Shin da Allah akwai malamai a zaune, wai aka ce wanda ya taimaka aka yi shedanci shi ma ba yana da ɗan sakamako ba?
Yanzu misali,
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah maɗaukin sarki ya ce ku yi taimakekeniya akan yi ma Allah biyayya akan abin kirki, kada ku taimaka ma junanku akan yin abin da yake na banza. Kaga wannan, duk wanda yake da gida da mutane mazinata suka kama suke zina, wallahi yana da kamasho. Haka nan ka mutu amma zunubi yana tadda ka. Wace irin bala'i ce wannan? Shi yasa wallahi mu tsaya mu yi abin kirki. Abu na gaba, illar zina kuma ga famikin shi mai yin zina, domin shi mai yin zina matsala, kadi ba ka ga da Allah kana ja mu mutane matsala. Wai kai ko ke da kike yin zina, shi ko shi, bari kan ce kai ka ce da kai nike, shi mai yin zina ko ita mai yin zina, ba wai hadarin ga kanta kadai yake ba, hatta ga famikinta akwai matsala. Abu na farko daga ciki abin da zai janyo famikin nan shine mi? Zai iya ruguzar da zumunci na iyali. Ruguzar da zumunci, me yasa nace ruguzar da zumunci, ko me yasa aka ce haka, malamai suka ce haka? Saboda idan aka yi zina za a iya aihuwa ko ba za a iya aihuwa ba? Idan ɗan nan aka haife shi, to kaga an samu matsala kenan a unguwa ko a cikin fami. Yanzu muke magana, sai wani ya ce dama iyayenta dama kai ma ka sani dama haka suke, dama to da kahin su yi aure ya suka kasance, me busi ba ko wani abu makamancin haka, ta kawo mana ɗan jaraba ko ta yi mana kaza da sauransu. Shikenan sai ya zamanto an yanke zumunci daga ni, daga wa'innan mutanen. Abu na gaba kuma za a iya rasa zuri'a. Kai mazinaci, shi mazinaci namiji, idan ya yi zina aka samu juna biyu, wannan matar ta aihu, an samu matsala ko ba samu matsala ba? A hukunci na shari'a ɗan shi ne? Ba ɗan shi ba ne ba. Kaga ya rasa zuri'a kenan. A shari'a ba ɗan shi ba ne, ba da alaƙa da wannan. Amma za ka mutane suna ƙoƙarin yin wannan. Shi yasa a nan kafin in she gaba zan ambata wata kissa da mai littafin Abokin Hira ya kawo game da zina. Abinda zan waɗi daga ƙarshe kenan, sai in kawo abubuwan da suke illar zina ga al'umma ga baki ɗaya. Shine mu sani cewa kai mazinaci, mafi yawancin masu yin zina maza suna cutar 'ya'ya mata ne mafi yawanci, ban ce duka ba, saboda akwai matan da su suke so a yi da su, amma mafi yawanci maza su suke yaudarar mata ne. To wannan abin ka sani cewa in baka tuba ba, wasu malamai suna ganin cewa in kai zina ma bashi ka ɗauka, sai an yi ga wata. To shi yasa a nan mai littafin Abokin Hira sai ya kawo wani labari wanda zai sa mu shiga taitayin mu. Akwai wata baiwa Allah wadda ta kasance mutuniyar kirki ce, tana zuwa makaranta. Sai zamanto wani a unguwa ya sa mata ido, ma'ana malalaci ne, ɗan banza ne, sai ce sai ya yi zina da ita. Ya yaudare ta da sunan aure, ya je har ya yi zina da ita. Ita kuma tana tsoron abin da zai wakana ga iyayenta, mi za su mata? Kawai har ciki ya bayyana. Sannan sai iyayenta suka kama ta suka ce billahi lazi kashe ki za mu yi idan biki gaya mana abin da ya wakana ba. Sai ta ce ai wane wane ne na unguwa shi ya mini wannan aikin. Sai aka gaya ma wanta, wanta sai ya tahi ya same shi ya ce kai wani abin da zaka mana kenan? Sai ya ce ka, ya ce menene wannan? Ya ce ni ba abin da ne. Na ce in ka sake zo min da wannan magana kashi za mu baka da abokaina. Yana ganin ya ci bulus ko ba haka ba? Sai yake cewa he ya manta da wannan labarin, wannan baiwa Allah ya manta da ita. Ya ce sai ya je zuwa ga abin da ya shahi, sai da ya kai wani mataki, ya ce da ya tashi aure, labarin wannan matar ya ce bai taɓa zauwa kan shi ba. Ya ce sai da ya tashi aure, afon kahin ya tashi aure, akwai kanwar shi. Ya ce kawai ran nan ya shigo gida ya tar da mahaifiyar shi tana bata kashi, ai ciki ne da ita. Ya sa ta gaba waye waye, sai ta ce wane ne a unguwarsu. Shi ma yana zuwa wajen shi, shi wancan ba magana ya mishi ba, kawai sai ya tashi da shi da abokanan shi suka danna mishi, suka mishi dukan tsiya, suka ce billahi lazi in ka sake zo mana da wannan magana kashe ka za mu. Shi ai ta aka in ya sake zuwa kashi za a bashi, to shi kashi aka fara bashi.
Sannan aka ce ya sake zuwa da ya ta kashe shi ai. Yace sai wannan labarin wacce baiwa Allah da ya zalunta sai ya zo mishi a cikin ƙwaƙwalwa. Kai sakamakon bai ishe shi haka nan ba, sai da ya tashi aure. Yana ganin ya ƙure, ya nemi mutuniyar kirki. Dama maza mafi yawanci 'yan banza haka suke, 'yan duniya. Sai sun je sun bata matan mutane, in sun tashi aure wai su ce su nemi mutuniyar kirki. Wallahi ustazi ya zan nema mutumin banza. Ai agaji, inna lillahi wa inna. Ka cuci musulunci, ka cuci musulmai. Wannan ai banna ce babba. Yace yana ganin ya ƙure a daka, sai bayan ya yi aure sai ya same ta, bai same ta matsayin budurwa ba, sai ya sauya mata huska, bata gane ba sai daga baya. Sai ta zaunar da shi take ba shi haƙuri, ta ce wallahi wallahi wani ya yaudare ta da sunan aure. Ya ce sai labarin mutum ne shi da ya lalata ta sake zuwa cikin ƙwaƙwalwar shi. Allahu akbar, jazakumullahu khairan akramakallah. Ya ce mi? Ya ce wannan abin da ya yi sai gashi ya zo ya tuno. Kai abin bai ishe shi ba sai da ta kai ga ya samu ɗiya tare da wannan matar. Ɗiyar shi ba ta wuce 'yar shekara 7 8. Yana wajen aiki matar shi take kiran shi, bai ma ga kiran ba sai da wani ya ga sallar shi ya ɗauko, yana ɗauka tana kuka ya zo gida. Yau ta Abuja yana zuwa gida ya tar da ɗiyar shi cikin jini a kwance. Aka ce mai gadin makwabcin shi ya yi zina da ɗiyar shi a shekara 7 ko 8. A wannan lokacin ya haɗi a gida yana ya Allah ya isa haka, ya Allah, ya Allah ya isa haka. To wallahi mu kiyaye irin wannan abin yana wakana. Shi yasa wallahi tallahi duk wai kana ganin kai kana da hikima ko kai mai dubara, kuma 'yan mata ina jan hankalinku akan cewa akwai samarin da za su iya kai kuɗin aure gidanku, amma ba aure ne gabansu ba, dama suke so su samu a kanki. Za ka ga 'yan mata suna sakin jiki ga wai ai yana so ya aure ni, biki gane ba ne ba. Allah maɗaukin sarki bai ce kin halatta a gare shi ba sai bayan an ɗaura aure. Ana ɗaura aure ba matsala, amma ko ya ka kai ko ana cewa misali gobe Laraba da marece za a ɗaura auren, da sahi billahi lazi kake yarda ya taɓa jikinki. Ya bari ya yi haƙuri a ɗaura, ana ɗaura aure shi kenan. Amma sai kaga 'yan mata suna sakin jiki wai ya kai kuɗin auren su, sai a je sai a samu matsala. Malam ya zo ban so in tsawaita. Abu na ƙarshe da zan yi magana akan shi shine abin da ya shayi hatsarin da zina take da shi ga al'umman musulmai. Domin shi mazinaci akwai illolin da muka ji tana zo mishi, haka zalika fami kin shi illolin da suke zo mishi, na ambaci kaɗan daga ciki. To al'umman musulmai, al'ummar duniya ga baki ɗaya, mazinata in suka yi yawa ko in suna zina a cikin ku, abubuwa da yawa suna samun ku. Abu na farko shine ƙiyayya tana yaɗuwa tsakanin mutane, hatta kai ga kisa ko wani abu makamancin haka. Me yasa? Saboda wai fansa, za a ɗauki fansa. Wani zai je ya cuci wata, ya yi zina da ita, ya cuce ta ko bai cuce ta ba, sai mutanen gidansu yarinya su ce sai sun kashe wannan bawan Allah, sai sun yi kaza, shikenan sai me yake suna kiyayya da gaba, har ma da yaƙi yana iya shiga tsakankanin mutane. Abu na biyu da yake iya shiga shine kuma cututtukan zamantakewa a rayuwar duniya suna yaɗuwa. Da zina bata yi yawa ba, ina ake magana wani sida, wani wacece da coci, babu. Amma yanzu da ta yi yawa bata yadu ba. Abu na gaba na ƙarshe wanda zan tsaya a kan shi saboda lokaci ya yi kuma ya kamata in tsaya, shine Allah Maɗaukakin sarki kuma yana yin hushi da ku al'ummar, saboda ku ana zina a cikin ku kuma kun yi shiru kuna kallo, ba ku yi magana ba, ba ku ɗauki matakin ku hana ba, to Allah zai yi hushi da ku. Kaga ko mazinata sun ja muku kenan, kai ba kai laifi ba, amma sun jawo maka. Shi yasa wallahi da 'yan gidanku da kai a matsayinka kai karan kanka ko ke ki kare kanki, 'yan gidanku su kare ka, su kare ki daga yin zina. Kuma al'umman musulmai, al'ummar duniya su tashi su yi tsoratar akan mi, akan kada a yi zina. Inda ana yin hukuncin da muka ambata a harko na addini ga mai zina, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yanzu zina ta yi karanci, kuma da aure zai yi arha, da kuma zina ta yi sauƙi. Da fatan abin da na haɗi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya ga baki ɗaya cikin lada, inda na yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.